Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kakka raina mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a Kano.
Ha. Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yaka.
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues ɗin ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga banguna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya sayan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗin.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahus Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahus Kitchen?
Alrahus Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahus Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Shirin Wani Dare satin da ya gabata.
Ya kamata dai mu siyo safa ko? In Allah da na fita zan siyo mata safa. Ki bi ta makarantar su ki ɗauko ta idan an tashi, domin ni ba zan dawo ta wajen ba.
Baba, yau ba kai za ka ɗauko ni daga makaranta ba?
A'a, ba ni zan je ba. Mamanki za ta je ta ɗauko ki saboda akwai inda zan je.
Oh, ai na zata wannan maganar da ta yi ya isa ce ka canza ra'ayi ka ɗauko ta.
Babu wani canza ra'ayi da zan yi. Ke dai Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Bari in je, babu lokaci.
To shikenan.
Ce ma mama bye bye. Ba ni ba, mama za ki ce ma bye bye.
Bye bye.
Haka kuma ta bye bye.
Bye bye.
Ba kya son ki kalli mama? To shikenan, mu je.
Bye bye.
Dawo nan ka zauna, za mu yi wata magana mai muhimmanci, magana na sirri.
Ina jin ka.
Ina so ka nutsu da kyau ka saurare ni. Ka ce ka tuba ka daina komai?
Har abada.
Ga kuma talauci na bibiyar rayuwarka.
To talauci ai bai bar mutanen kirki ba, ballantana ire-iren mu 'yan banza.
Fine. To da za ka fito daga wannan tubar da ka yi, ka ɗan dawo ruwa, ka yi wani aiki guda ɗaya, da shi kenan kakarka ta yanke saƙa.
Ban fahimci ka ba. Wa za a iya ma aikin? Wani ne ya aiko ka? Na tabbatar kai dai Shamsu da na sani ba za ka bani aiki domin na illata wani ba.
Aikina ne Ɗanlami, kuma idan har ka yi zan biya ka kuɗi har miliyan 10.
Miliyan 10?
Ƙwarai da gaske. Na san miliyan 10 ta ishe ka rayuwa da za ka ci, ka sha, ka biya ma 'yarka kuɗin makaranta, har ma ku ɗan sai wani ɗan ƙwarya-ƙwaryen gida da za ku canza rayuwa daidai gwargwado.
Haka ne Shamsu, amma sai dai gaskiya na tuba, na daina aikata irin wayannan ayyukan. Domin hatta iyayen gidanmu ma na je na gaya musu ga da ga ni na daina aikata irin wayannan ayyukan.
Shamsu, nawa suke baka? Na san dai ƙarƙari ba su taɓa baka kuɗin da ya fi miliyan 5 ba.
Gaskiya ne, kwata-kwata abin da suke biya na baya wuce 500,000, 600,000. Sun bayar da kyau shi ne su ba da miliyan 1. Ko da mutum 10 za mu kashe.
To ka gani, to amma a wannan aikin ba ma miliyan 10 kaɗai ba. Idan ka gama aikin ina iya ƙara maka wata 10.
Wai me aka maka ne Shamsu?
Kai dai ba ruwanka. Kawai dai za ka yi ko ba za ka yi ba.
Kuma dole sai kisa?
Ƙwarai da gaske.
Kai. Shamsu, miliyan 10 fa tana da yawa ba. Jiya da na je na nemi su Jinnu da Rambo, na ba su naira 500,000 biyar. Yara-yaran da suke bin mu nan ko 200,000 biyu na ba su. Sai ka ga na tashi da miliyan 8 da wani abu fa. Yanzu ya za a yi?
Za dai ka yanke na yanzu.
Zan yi.
Fine. Zan sanar da ku gidan shi, da sunan shi, da inda yake kasuwanci, da inda yake zuwa yawo, da lokacin fitan shi da lokacin dawowan shi. Sannan zan ba ku sirrin ƙofofin gidan. Sai dai kawai.
Sai dai me?
Na san cewa ba za ku iya haura katangan gidan ba, amma za mu san yadda za mu yi mu haɗa kai da mai gadin.
Kana ganin mai gadin zai yadda kuwa?
Na san shi, na san halin shi. In dai akan kuɗi ne, komai yana iya aikatawa.
Wai, dakata mana Shamsu. Ya aka yi kama mutumin nan farin sani kuma kake so mu kashe shi?
Abokina ne.
Abokinka?
Ƙwarai da gaske.
Ina ka je haka je ka wani tafi yawo kawai sai yanzu kake dawowa? Kalla fa yanzu ƙarfe 12.
Na je wajen wani abokina ne ƙulla harkar kasuwanci.
Shi ne kuka daɗe har haka?
Muna tsara yadda za a yi mu yi tafiya ne.
Har ina?
Lagos.
Yaushe?
Gobe.
Za mu je Abuja mu ga wani babban ɗan kasuwa, daga nan sai mu wuce Lagos.
Ka sami mai taimaka mana dai kenan.
Ƙwarai da gaske, aron kuɗi zai bani, amma fa da ruwa a ciki.
Baka yarda da abin da abokinka ya gaya maka ba ko?
Ah, to shi ya hana ni mara ruwan sai kuma in ki karɓan mai ruwa? Ah, Hajiya ne kai na ya kulle?
Ka kwana biyu baka je gurin Ahmad ba.
Sati 2 ne kawai, amma zan je gobe.
Kai ma dai kana da fushi wallahi. Amma da ka bi shi a hankali kana zaune zai tambaye ka ce maka nawa ma kake so ya baka.
A'a, ga manya-manyan samari na sun hallara. Kun yi da kwai kyau kuwa? Gaskiya kun yi kyau sosai. Sosai ba. Amma duk da haka sweetheart na ki kyau.
To waye ya sa kuma su sa wannan kayan?
Ai mana.
Ke kika faɗa musu?
Wallahi to tunda dai ka riga sun ga kayan su sababbi ba dole su ya aka kusan daɗin ku irin kayan yasa.
Fara, fara duk ta cinye kowa.
Fara kuma. Ba ka ce na cinye kowa ba?
Eh to gaskiya dai my one and only day. Waye ne? Duba mana.
Uncle Shamsu ne.
To, tunda kaga har an shigo ai daman babban bako ne.
Ko Allah.
Kuma fa ka san jiya muke maganar za mu je gidan shi ko?
Yes now.
To Allah dai ya sa ba takardar gayyata auren ya kawo maka ba.
Kuma ya girjin biki ya.
A'a, lafiya ƙalau.
Sannu da zuwa.
Ya, sannun ku dai. A'a.
Abokina.
Amini na.
Ai da baka zo ba. Da gobe murjan sai ka mun gwaggwasa ma ƙofa da sassafe.
Allah sarki.
Ko ba haka ba?
Shirya zuwa ma gobe. Allah dai ba za ka gan ba da sai ka gan mu kwasa.
A sai gani.
Abba, yacce kuke yi da shi irin abotar mu ce ni da kai.
Ka haukace. Kai, ko ma ya watse, tafiyar ma an fasa, kowa ya kama gabansa. Sai gobe a tafi, gobe a je. Tun da dai ga baban ku na ya zo ko?
To ai shi kenan.
Ku je ku cire nauyin da kuka dora kanku.
To, ka ce na rusa tafiya.
Ai daman ba wani abu ba ne, shopping ne za mu kuma mu sha iska. To amma tun da ka zo, shikenan sai mu zauna gobe a je. Ki tafi kitchen. Ki je duk wani abu da yake available kawai ki kawo mana.
Zai ɗauke ni kamar minti 30 kafin na muku abin da za ku ci.
A'a, minti 30 ya yi yawa.
To bari na fara kawo maka abin da za ku taɓa.
Anything edible ki kawo kawai, ki kawo shi.
Amma fa gaskiya yau duk tattaunawa da za a yi za a tattauna. Wallahi kai ma dai ka fiye rigima Shamsu. Yanzu shikenan ba dama a gaya maka gaskiya kawai sai ka fara fushi?
A'a je ki da Allah ki mana waye kawo ki wannan magana. Je ki ki bararraka mana wani abu.
Wai Ahmad, ba dai ka gaya mata abin da ya faru tsakanin da kai ba?
Ko ɗaya. Da abin da na faɗa mata.
To amma ya na ji tana cewa me yasa za ka yi fushi ka daina zuwa?
Gani ta raina ɓaci. Ta dame ni sai na faɗa mata me dalilin ɓacin raina. Na ce ka zo min da shawarar za ka yi ƙarin aure, amma ban baka dama ba. Shine dalilin da ya sa kake cikin fushi.
Lalle ka san halin mata. Ba labarin da suka fi saurin karɓa kamar maganar ƙarin aure.
Shi ne damuwarsu to. Shi ne abin da yake damunsu. To kai ya za ka yi haka?
Ahmad.
Abokina ya.
Zuwa na yi in baka haƙuri akan duk abubuwan da na aikata a gare ka. Na zauna na yi tunani. Na gano cewa lallai ban kyauta ba abin da na aikata a gare ka. Saboda duk wasu taimako da ya kamata ɗan uwa ya yi wa ɗan uwansa ko kuwa aboki ya yi wa aboki, babu abin da baka yi min ba. Ka dafa min, Ka kyautata min. Tabbas ka taimake ni a rayuwa, ka agaza min, ka dafa min, ka yi min duk abin da aboki ya kamata ya wa abokin shi. Babu abin da baka min ba a rayuwa.
Shamsu, dan Allah dakata haka. Dakata haka, na fahimce ka kuma na san ko kai waye. Ban taɓa bari wani abu tsakaninmu ya yi tasiri a cikin rayuwata ba. Amma ina son ka sani, wallahi, wallahi ina son ka da arziki. Da za ka samu arziki fiye da nawa, zan fi ka farin ciki. Ba na maka ƙyashi, ba na maka hasada, kuma babu mugunta tsakanina da kai. Amma ka sani cewar ina tsoratan maka mutuwa ne da hakkin wani a kanka. Ko bashin da na baka a baya, sannan da na karɓa, ba wai ina tsoron ka mutu da bashin nan ba a kanka ba ne. Saboda sanin kanka ne, in dai bashi ne nawa ne, kuɗina ne, to ka tabbatar da cewar in seconds na san baka duniya, to ka tabbatar da cewa na yafe maka wannan abin, ko fa ka san haka. Amma ni abin da nake gudu, kada ni na mutu na bakka da bashin ka kasa biya. Ka gani da kai za mu tashi a gaban Allah a ranar gobe kiyama. A riƙe ka ka ba mu bashi na. Dalili kuwa mun bar duniya ba wanda ya yafe wani. Tabbas ka san rana ce mai wahala, wadda haƙƙin ɗa da iyaye ma babu shi, ɗauke shi ake, ba a yafe shi, balle kuma aboki da aboki. Lokacin da kowa ta kansa yake yi domin nauya sikelinsa da zai kai shiga cikin aljanna. Shi yasa ake son a warware tun daga nan duniya, domin idan an je can nafsi nafsi ne, kowa ta kansa yake.
Haka ne, gaskiya ne. Ka yi haƙuri dai ka yafe min.
Ba komai ba. Kawai ina son ka sani cewa taimako tsakanina da kai ba zai yanke ba. Amma da Allah ina son cewar ka sa a ranka cewar babu mai yi sai Allah. Kuma ka yi addu'a, ka ci gaba da juya abin da yake hannunka. Insha Allahu idan muna raye, wata ran sai labari, za ka ga abin da Allah zai yi.
Na gode abokina, Allah ya saka da alkhairi.
Ni fa na ji sai wani kuskus ake yi, ana ta wani magana ƙasa ƙasa. Ka san Allah, in dai magana auren ne ba za a yi ba. Ba wata wadda za ta shigo mana cikin gida muna zaman zaman mu. Hajara in dai haihuwa ne ita ma Allah zai bata.
Ki kwantar da hankalinki. Maganan aure an fasa yin shi har abada.
To alhamdulillah, yanzu na ji batu. Ga fruit ɗin nan ku fara taɓawa. Abba zai kawo muku ruwa. Bari shiga ciki.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wato kun san wani abu? Babu abin da ke ci min kuɗi a rayuwar nan kamar data.
Wallahi kaman ka san abin da yake damuna kenan.
Wallahi kusan ko ina haka ne, abin ba a cewa komai.
Amma ni kun san wani abu?
Sai ka faɗa.
Ba na wani kashe kuɗi masu yawa a ɓangaren data. Kuma ko da yaushe ina online. Sannan data na ba ta saurin ƙarewa.
Kamar
To, ya kake yi kenan?
Shiga App Store ko Play Store ɗinka.
Mun shiga.
Kun shiga?
Mun shiga.
To ku sauke manhajar Alrahuz Data App.
Alrahuz Data App. Mun sauke.
Kun sauke? To ku shiga ɓangaren siyan data.
Kai. Ka ce dalilin da ya sa kullum kake zaman ka ba ruwanka da kowa kenan.
Garaɓasa ce wannan.
Dole ne na gayyato 'yan uwa da abokan arziki.
A haba. To kin ga kenan kin ɗaura business mai mahimmanci na har abada. Domin duk wanda kika gayyato akan manhajar Alrahuz Data App, wato duk lokacin da ya sayi data, kin ga har abada kina da kamasho, ba za ki taɓa yankewa ba.
Alrahuz Data shine zaɓinmu kuma zaɓin kowa.
Alrahuz Data muna siyarwa da ba da sarin data da kati na kowane network. Samun commission ga duk wanda kuka gayyato ya yi sayayya a Alrahuz Data. Za ku iya siyan katin wuta, katin duba jarabawa, mai da kati zuwa kuɗi, wato airtime to cash. Sannan muna buga recharge card na kowane network. Muna buɗe website da application ga masu buƙata. Wanda suke da application muna ba da API a farashi mai sauƙi, duk da sauran damammaki a Alrahuz Data. A koda yaushe, datar Alrahuz ta fi ta ko'ina sauƙi da inganci.
Mijinki zai fita ba rakiya.
Mu dawo lafiya.
Me damuwanki?
Nayi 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 ya nemi magani ya ki neman magani.
Na gane inda matsalar take. Akwai wani shahararren mai magani. Inganci Islamic Medicine. Wannan mai maganin ya shahara a gurin bada magani. In kika ga yadda mata da maza suke mishi layi.
Kana nufin har ka je?
Ya ma bani na sha a shagon.
Duka ka sha?
Kar mu zo mu yi aure a samu matsala.
Wannan ciwo na istimna'i yana iya jefa muku illa a cikin auratayya.
Yanzu malam, menene mafitar mu?
Duk inda za ku je, mafitar ku ita ce Inganci Islamic Medicine.
Duk wani matsala da kasan istimna'i yana haifarwa, wannan dalilin yasa muka haɗa muku ingantaccen magani. Ko magidanci ne kai, in ka zo nan muna da sirri wadda za mu ɗauka mu baka, insha Allah za ka yi mana godiya.
Inganci Herbal Medicine cibiya ce wacce ta ƙware wajen bayar da magunguna irin na addinin Musulunci. Ciwon siga, to ku tuntuɓi wannan cibiya ta mu.
HIV cuta ce wacce ta addabi yawancin rabin al'umman duniya gabaki ɗayanta, wanda har waɗansu ma daga cikin al'umma suke tunanin cewa cuta ce ma wacce ba ta da magani.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicci ƙasa ne a kwana 4, ya kuma halicci sama a kwana 2, ya halicci al'arshi a kwana 1. Wanda ya wannan kake tunanin ba zai baka lafiya ba? Muna ba da ingantaccen magani a cibiyar Inganci, insha Allah za a yi amfani da shi tsawon sati 6, ana rabuwa da cutar da izinin Allah. Domin la taqnatu min rahmatillah, ba a yanke rai da rahamar Allah.
Inganci Islamic Herbal Center ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Na'am.
Al'umma da dama cututtuka na damun su, an je asibiti an yi, an da gida an yi, ba a san me yake damun su ba.
Dole ne marasa lafiya su tsaya su lura, su duba inda ya dace. Allah ya ce zaharal fasadu fil bari wal bahri bima kasabat aydin nas.
Ciwon hanta ciwo ne wanda yake da illa da kuma ƙarfi a jikin al'umma, wanda har yakan hana yiwuwar aure.
Hepatitis type A, B, C, ko ya yi chronic, in Allah da in kai amfani da shi tsawon sati 2 za ka rabu da matsalarka.
To ke kina da ulcer, amma maimakon ki je Inganci, magungunan su ingantattu ne.
Muna da babban ofishinmu da ke jihar Kano, muna da shi a Lagos, muna da shi a Sokoto, a Nijar za ku same mu a Maraɗi, a Cote d'Ivoire za ku same mu a birnin Abidjan, a Ghana za ku same mu a cikin Accra, a Libya za ku same mu a Tripoli, sai ƙasar Chadi, Kamaru, sai ƙasar Muna iya tura saƙon maganin mu tsawon awa 24 duk inda kake a faɗin duniya zai isa hannunka cikin aminci da izinin Allah.
Benin.
Ina so zan shiga Lagos insha Allah.
To, za ka je yin wani abu ne ko kuma za ka fita wajen ne?
Akwai kayan da zan je in duba ni a Lagos ɗin. Idan Allah ya sa na samu to, in ban samu ba kuma ina so zan wuce zuwa India tunda Allah ya sa ina da visa.
To Allah Ubangiji ya tsara hanya.
Amin, amin.
Allah ya baka sa'a. Allah ya kai ka lafiya.
Amin, amin.
Ni ma zan shiga Abuja gobe.
To.
Insha Allah, amma goben zan je da.
To, zuwa jibi dai kana gida kenan.
A'a, ba ma maganar jibi. Goben zan shiga, goben zan fito insha Allah.
To.
Akwai aiki ne kawai da zan je in duba. Ka san na dan fara harkar gine-gine na gidaje a Abuja.
Harkar gine-gine?
To, a ce kai da aminin naka baka san ya fara haka gine-gine ba?
Yana can yana fushi na hana shi ya ƙara aure.
Gaskiya ne.
Ina zai san.
Kai da waye kuke aiki?
Eh, da ni da Alhaji Ɗanladi ne da Mamma muka haɗa muke gina gida guda 20.
To Allah ba da sa'a.
Kai ma nan gaba za ka shigo ciki insha Allah.
To shikenan, to Allah ba da sa'a.
Amin.
Allah ba da sa'a.
Amin ya rabbi.
Allah taimaka.
To shikenan, Allah ya kiyaye.
Amin da annabi.
Whatever za mu yi magana.
To shikenan. All right.
Ko kin san kina da
Eh mana, ina kallon tafiyar gaba. A'a.
Ka an kai. Faɗi mai.
Ya kai da amininka. Amini da amininsa.
Ai ni da Shamsu sai Allah. Tsakanina da Shamsu ba. Ba na jin za mu samu saɓani da ni da Shamsu na har abada.
Ba ma abin da zai raba ku insha Allah wannan abu ta taku. In Allah ya da tare za ku tashi a ranar gobe alkiyama a ƙarshen inuwar Ubangiji.
Amin. Na gode. Amma kin san wani abu ko?
A'a, sai ka faɗa.
Tun da muke yara da ni da Shamsu ba mu taɓa samun saɓani mun yi kwana 3 Ba mu je ko ya bi ni ko na bi shi. Amma kin ga yanzu one week ko 2 weeks ma ko kin ga sai ya kaɗu, shi ma ba zai iya ba.
Ka san menene, sweetheart? Ka san ko inda namiji yake ji idan aka hana shi abin da yake so, musamman ma idan ya so aure? Ka san inda suke ji kuwa?
To Alhaji Murjis, faɗa min ya suke ji tun da kin fi ni sanin halin maza.
Wani ce ma Alhaji Murjis din? Allah sweetheart, da gaske nake, in dai namiji yana son ya ƙara aure ko musamman ma idan yana son mace, aka ce kai ya aure ta, ji yake kamar zai yi hauka. Yanzu fa dan babu yadda zai yi da kai ne.
Ke da ke so na baki haukace ba, da ba aura man ke ba ya zaki.
Ce Za ka ƙara min kishiya kuma ai ni mutuwa zan yi. Yanzu Allah kaɗai ya san me yake ji, ko idan dai ka isa da shi ne ba yanda ya iya, shi yasa ma zai maka wannan biyayya. Allah sarki.
Abba, me yasa yau ba za ka zo ka ɗauke ni yau ba?
Zan je wani waje, ba zan dawo da wuri ba.
Yaushe za ka dawo?
Sai wani lokacin.
Wani lokacin? Ni kakka manta min da tsaraba na.
Ba zan manta miki ba. Malam, in ka je ta can ga makarantar sai ka tsaya. Nan ya.
Kuɗi, kuɗi, kuɗi masu canza mutum a ƙaramin lokaci idan aka same su.
Baba, ban fahimci me kake nufi ba.
Za ki fahimci abin da nake nufi. Kun tafka babban laifi. Ta yaya za a ce kun sai wa Haidar mota, kun zuba mashi manyan kuɗi a asusun shi? Haidar yana kashe kuɗin nan ba ku san yadda yake kashe su ba. Ba ku san yadda yake kashe su ba.
Wallahi babu, wannan ba laifina ba ne, laifin Shamsu ne. Babu yadda ban yi ba akan kar ya siya mishi motar nan. Amma ya dage lallai sai an siya mishi mota. Wai saboda makaranta da kuma wasu abubuwan na gida zai dinga taimakawa. Amma wallahi sam babu son raina a ciki.
Duk wannan bayanin da kike na samu labari a kansu. Ki ce ina son ganin Shamsu. Ki ce ya zo da sauri, ina son ganin shi.
Kuma wallahi ni ban taɓa tsammanin kuɗin da suka rage a account ɗinsa zai dinga kashe-kashen kuɗi haka ba.
Duk wannan labari da kike, Abba ya sanar da ni komai. Ki dai gaya ma Shamsu ina son ganin shi.
Wallahi baba, garin sauri ma ni gabaki ɗaya na firgice, na manta ma ban sanar da shi zan zo ba. Saboda yana fita ni ma na ɗauko mayafi na na yo nan. A yanzu a halin da ake ciki bai san ina nan ba wallahi.
Ki ce ina son ganin shi. Amma Haidar, Haidar, kai. Allah ya shirya. Haidar yaro ne mai hankali, mai natsuwa, mai kula da ibada, mai sanin ganin girman na gaba da shi. Yau an waye gari, wai Haidar ne ake ta cece kuce ake magana a kan shi. Haidar ya lalace. Ha! Allah ya shirya mana, Allah ya shirya mana.
Baba, har yanzu ba a san a inda Haidar yake ba, ba a san a wani hali yake ba.
Haidar in Allah ya yarda yana nan a raye. Ki kwantar da hankalinki. Allah zai bayyana mana da shi. Kar ki samu damuwa. Muna nan muna ta addu'a. Allah ya bayyanar da shi. Amma ina baki shawara. Wannan waya taku ta zamani, ki aika mashi da irin saƙo Kina son ganin shi. Idan ya buɗe waya ya gani, Allah zai iya dawo mana da shi. Kuma mu ma muna nan muna ta addu'a. Ke ma sai ki taimaka mai gidan naki a yi ta addu'a Allah ya bayyanar da shi.
To, Allah ya bayyana mana shi.
Amin. Ki ƙara haƙuri. Eh, amma an samu babban kuskure wallahi daga wajenku.
Me ya faru yau? Ina umman ku kuka zo ku kaɗai? Kuma kun so ku makara ko? To shikenan. Kar ku yi latti, kun ji gobe? To ku shiga.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam.
Barka dai mana. Baban Nabila, gaskiya yau ka so ka makara.
A yi haƙuri, insha Allah ba za mu sake makara.
To ba komai. Kun so ku makara tukuna.
Abba, kar ka manta min da tsaraba.
Ba zan manta ba Nabila, insha Allah. Nabila, ki karatu kin ji? Ki tsaya, kar ki faɗa da kowa. Kar ki raina malamanki. Malam, don Allah ina son baka amana ne.
Lafiya kuwa?
Lafiya kalau, ina so in baka amana ne. Don Allah ina son ka kula min da mamana tun daga yanzu har lokacin da za ta gama makarantar nan.
Amma baban Nabila, lafiya kake bada amananta?
Lafiya kalau, ni dai roƙon da nake maka kenan don Allah.
To amma me yasa kake bada amananta? Ina za ka je kai?
Ba inda zan je, ni dai na baka amana, don Allah ka kula min da ita.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ciyaman, har yanzu an turo kaya amma sun ce har yanzu ba su ga kuɗi ba.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin in tura kuɗin, amma kwata-kwata network ɗina ne, ina jin matsala ce ta data.
Bari in buɗe maka hotspot ɗina.
To shikenan, bari in buɗe wifi ɗin. Kinga, har na tura kuɗin ya tafi.
Ai Arewa Top Up su ne best.
Arewa Top Up?
Kwarai ma kuwa.
A ni ma daga yanzu Arewa Top Up.
Jama'a assalamu alaikum, muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dabto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Arewa Top Up a wayoyinku.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar naira 50,000, wanda ya zo na biyu zai samu kyautar naira 30,000, wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar naira 20,000, wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar naira 15,000, sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar naira 10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar naira 5,000 5,000. Daga mutum na 10 zuwa na 20 waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. Kada ku bari a bar ku a baya.
In dai kana sai da data wacce ta kai ₦10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta Top Users.
Ku daina saye da tsada, saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci. Masu wayo suna amfani da wannan app ɗin na Arewa Top Up. Kai kana ina, ko ina kake, a duk inda kake, Arewa Top Up tana aiki.
Mun tanadi customer care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
Rizoli daɗi daɗi, Rizoli garɗi garɗi, Rizoli tun da safe, Rizoli ne mabuɗi, Rizoli in kana shan Rizoli garɗi garɗi, Rizoli in kana shan Rizoli kafi faɗi, Rizoli in kina shan Rizoli a ji kauɗi, Rizoli idan na sha za na ba wa 'yan uwana, Rizoli in na hango ta za na kai kuɗina, Rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, Rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, Rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai Rizoli kafe, akwai Rizoli madara, Rizoli ga 3 in 1 kamfani da girma. Pure black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, Rizoli garɗi garɗi.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Ai wallahi jiya na ga abun mamaki. Kama a mafarki fa, umman mu kasa bacci tai tana faɗi cewa ai ba Haidar bane wannan.
Ai da ya zo gidanmu da ya gane ruwa shayi ne. Karnukan gidanmu zan sa su kama shi.
Ai, kai ma ba zan ƙyale ka ba. Dama jiya ban zo gidanku bane saboda dare yayi.
Ko da ka zo gidan namu, mai zaka iya yi?
Me zan yi? Kai Haidar, me haka?
Ku me yasa za ku shiga sabgar shi kuma?
Me
Haba Haidar. Suwa suke mana faɗa? Suwa suke mana faɗa? Suwa suke mana faɗa?
Yalla bai haƙuri, za mu sasanta kanmu da kanmu. Ai wallahi sai na sa an ɗaure mun kai.
Daidai nake da kai, Haidar.
Mu tafi office, mu tafi office.
Za mu sasanta kanmu da kanmu.
Mu tafi office. Ku je, ku je, ku je. Kai ma zo mu.
Ke ƙawarta ce?
Eh, kusan hakan ne. Abotar da ke tsakanin 'ya'yanmu ya sa mun zama ƙawaye.
Ok, Allah sarki.
Amma za ta dawo yanzu kuwa?
Ban sani ba, amma za ki iya kiranta a waya, ki ji ko tana kusa.
Okay.
Gara in tambaya in ji don in ba ta kusa sai in wuce.
Assalamu alaikum. Yanzu fa nake shirin kiran wayarki, ashe gashi ma kin riga da kin zo gida.
Ai ban daɗe da shigowa ba.
Ba tafi minti 10 da zuwa ba. Hada tana magana za ta tafi sai in ce ta kira ki ta ji ko kina kusa.
Allah ya sa dai labarin Haidar kya kawo min. Ko dai yana gidanku ne. Ya haƙuri dan Allah, ko gaisawa ba mu yi ba, wallahi abin ne shine a raina.
Baya gidanmu, amma ya je jiya.
Ya je jiya?
Eh.
Ko bai kwana ba?
Bai kwana ba, abin da ya kai shi daban ne. Ko za mu je daga ciki ne?
Maman Nur, duk wani abin da za ki faɗa ki faɗa a nan. Ni da Hajara duk ɗaya ne, ita ma mahaifiya ce a wurin Haidar.
Maman Haidar, jiya ba ƙaramin tashin hankali Haidar ya samu a ciki ba. Allah kwana ne ban yi bacci ba. Yadda na ga rana haka na ga dare, saboda mamaki da al'ajabin yadda Haidar ya dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yayi? Dan Allah faɗa mu.
Ka tabbata ba za a samu matsala ba ko? To da Allah a kiyaye. Ban so a zo a samu wani tangarɗa, ban so a jima kowa ciwo ko bisa kuskure ne. Ka fa san ba wai azzalimi ba ne ni. Ko shi wancan da aka kashe, kawai bai babu yadda zan yi ne. Kawai matsalar daga gurin shi ne aka samu. To da Allah a kiyaye, a tabbatar ba a samu matsala ba. A'a, waye wannan kuma? Hello? Eh, ni ne, babansa ne. To, ga nan zuwa, ga nan zuwa yanzu.
Maman Haidar, me yake faruwa ne? Me yasa kuka bari Haidar ya lalace haka?
A'a, baiwa Allah. Wani irin magana ne wannan? Akwai wanda isa canza abin da Allah ya tsara ne? Ko kina so ki ce sakacin mu ne yasa ya lalace?
Don Allah ki haƙuri, ba da ke nake ba. Mukan tattauna akan ‘ya'yanmu tun kafin zama ya haɗa ku da Murja. Shi yasa yanzu ma na nemi mu keɓe da ita.
Hajara, da Allah ki haƙuri, kar ki damu. Yadda muke ƙaunar Haidar, ita ma Maman Munir haka take ƙaunar shi.
Yaro mai kunya da tsafta da hankali da nutsuwa. Yaro mai son karatun addini da na zamani. Wanda ko kaɗan ba shi da wani buri sai na son taimakon iyayen shi. Wallahi Maman Haidar, na ji zafin wannan abu.
Wallahi Maman Munir, bayan da muka iya ne. Kafin mu ankara gaba ɗaya Haidar ya canza lokaci ɗaya.
Mutane sun ce da mota ya zo ƙofar gidan. Me yasa kuka siya mishi mota? Idan ban manta ba kin taɓa ce mun mahaifin shi ya ce ba zai siya masa mota ba sai bayan ya yi aure. Kuma ma har tuɓa riga fa yayi. Ni da kaina Haidar ya kusa zagi na.
Ke da Allah tsaya. Kin so ki gaya mana cewa yaro ya lalace ne? Maimakon ki kawo hanyar da za a gyara, sai matsaloli ko kike kawo mana?
Ni gaskiya zan tafi Murja, kawai in kin samu lokaci kya zo. Munir, ya aka yi? Ina gidan su Haidar yanzu. Yaushe kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah kyauta. Ina ina yanzu, yana ina?
To shi kenan. Haidar ne kuma.
Kuma? Ya Haidar ɗin yana ina?
Ya je ya tara Nabil a makaranta suna ta doke-doke, yanzu haka suna hannun security.
Haidar ɗin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama Manir, don Allah ki taimaka ki raka ni makarantar da Allah mu je tare yanzu yanzun nan.
A'a Murja, kai ki je. Ki bari mu kira mijin mu ya je, don wannan ba abu ne da ya kamata mace ta je. Wannan abu ne da ya kamata a ce maza ne za su yi.
A'a Hajara, dole na je na taho da yaro na.
A'a, kina nufin shi Shamsun ba zai zo ya dawo da shi ba kenan?
A'a, na san zai iya, amma dai kuma na je da kaina. Yau gashi nan ma yana kira.
Wai?
Mai gidan mu.
Wataƙila ya samu labari ne shi ma. Tunda duk abin da ya faru da Haidar shi za a fara kira.
Hello?
Hello Murja? An samu inda Haidar yake. Yana makaranta yanzu haka.
Ni ma yanzu nake samun labari, yanzu ma haka makarantar nake so mu je.
A'a, ba sai kin je ba, ke bari tunda ni ga ni kusa da makarantar kawai zan ƙarasa.
To, ai yanzu ni ma zan kama hanya, mu haɗu a can kawai.
Shin Murja, menene amfanin fitowar naki? Ha ba sai mun tsaya muna jayayya, na gaya miki ina kusa da makarantar ne. Kafin ma ki ƙaraso makarantar ni na ƙarasa, na riga na ɗauko shi. Ki zaman ki kawai.
To shi kenan. Ya ce yanzu haka ma yana dab da makarantar. Kafin mu je ma maybe ya gama komai, ba lallai ma mu same shi ba.
To ai kin ji.
Mama Manir, na gode sosai, Allah ya bar zumunci.
Ba komai Murja, amma dai kina buƙatar ki samu lokaci ki zo mu zauna. Dole ne mu san yadda za mu yi mu dawo da Haidar cikin hayyacinsa.
A'a, wai me matsalar ki ne? Ce miki aka yi hauka yake?
Wai me yasa kike nuna damuwa ne dan na yi magana akan gyara rayuwar Haidar?
To ai na kamar kina nuna cewa ba mu isa ba ne. Kina da abin da zaki tsiyana ne? Dan irin kalmomin ki, kina nuna kamar irin mun gaza ne akan Haidar.
Gaskiya ba zan ɓoye miki ba, kun gaza. Saboda lokacin da yake tare da uwarsa da mahaifinsa ba haka yake ba, yanzu ne ya canza.
Haba Mama Manir, matsala ta da ke kin fiye zaro magana wallahi. Hajara ki haƙuri, haka take, tana da saurin fushi, mu daina raka ki.
Wannan mata akwai tsinanniya, amma zan yi maganinta.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ye kowa jama'ar cikin wannan kasuwa, ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa. Yawwa, a saurara da kyau, a ji wannan sanarwa, haɗe kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen Yaya Shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani.
Ai ranka ya daɗe, data Yaya Shantali shegen tsada ne gare ta.
Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Ranka ya daɗe, wace data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data ne.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa?
E3 data ce.
Sauƙi abin da ya dace.
Barki mu ma mai abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 data.
Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku, ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC. E3 data domin sauƙaƙawa al'umma.
Momi ce. Assalamu alaikum Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahus Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahus Kitchen?
Alrahus Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahus Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Ranka ya daɗe. Magana gaskiya mun so mu ajiye shi zuwa gobe.
A ba ranka ya daɗe, haba ofisa. Ai ba za a yi haka ba. Ai so da yawa hakan yakan faru a tsakanin abokanai. Kuma duk sai ka ga ya zo ya wuce. Kai ne Nabil?
Ni ne sa.
Yawwa, ai ina ga kaman hakan bai taɓa faruwa a tsakaninku ba ko?
Ko kaɗan.
To ka gani? A yi haƙuri, ofisa. Zan yi mishi faɗa insha Allah kuma hakan ba zai sake faruwa ba.
Ba damuwa. Za ka sa mana hannu a nan? Za ka samu hannu a nan. Haidar, kullum za ka zo nan har tsawon sati ɗaya kana samun hannu. Idan ka sake ka ƙara yin faɗa da wani a makarantar nan, to za a baka suspension. Idan kuma ka ƙara, to magana kora ne kai tsaye. Kana ji na?
Ina ji, ai na ji.
Ka yi magana mana.
Ai na ji shi.
Ba damuwa.
Good. Sai a kiyaye. Ina ID card ɗinka?
A ban da shi tukunna.
Ba ka yi ba? Ok, kana ma zuwa makaranta kuwa?
Wallahi baya zuwa.
Ka dai ji ko?
To, amma yana da rijista ai. Yana da rijista tabbas.
To yallaɓai, gaskiya aikin naka da yawa. Ashe ma karatun bai dame shi ba.
Hello? Ya ake ciki? To madalla, sai a yi yadda muka tsara ɗin. A yi haƙuri, ranka ya daɗe. Za mu daidaita komai insha Allah.
To shi kenan.
In Allah ya yarda.
A dai kiyaye ranka shi.
Babu damuwa insha Allah. Tashi mu tafi. Tashi mu je. Za ka gani.
Al'amura fa suna tafiya daidai ba. Wallahi. Wa alaikum salam.
Sannu ku da aiki.
Yawwa, barka da zuwa.
Yallaɓai, na kawo ƙara ne.
Ƙaran me kuma akan wa?
A kan kaina.
A kanka kuma?
Eh.
Ba mu labari, ko za ka rubuta report ɗin da kanka?
A'a, na fi so ku rubuta.
To, muna sauraron ka. Ba mu labari.
Wato, yallaɓai.
Muna jin ka.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Assalamu alaikum.
Aminu alaiki salam Hassana. Har kin ƙaraso?
Na ƙaraso. Tun daga bakin gate na shigo ina ta sallama ina ta magana ma shiru. Na ɗauka ko kina sama kina kallo ne.
Wallahi kin gani nan gabaki ɗaya raina a ɓace yake. Ina so in downloading ɗin fim ɗin Gudun Ƙaddara. Gabaki ɗaya network ya hana ni in yi abin da nake so.
Yanzu ma kin ganin na shirya ne zan je kawai kalla a sinima domin na kosa in fara kallon shi.
Baki da labarin Sunna Data?
Sunna Data, ke ni ga baki ɗaya fa na daina wannan application ɗin a ce wani ke kaza ki kaza, gaba ɗaya na daina domin duk na kasa samun abin da nake so.
Tam ai kam Sunna Data ita ce namba ɗaya inda zaki downloading ɗinki ke abubuwanki cikin sauƙi sauƙi sannan kuma da aminci.
Tabbas Sunna Data ingantacciya ce. Domin samun cikakkiyar gamsuwa, za ki iya downloading a Play Store ko a App Store ko kuma ki danna www.sunnadata.com.
Wannan haka yake, manhajar Sunna Data ita ke biyan bukatunmu na yau da kullum.
Ka kasance a layin Sunna, ka yi amfani da Sunna Data.
Ka ce kana so na to.
Wallahi ba na son ki, na daina yayin ki. Kuma wallahi duk abin da zaki, wallahi ko a jikina an wa kaza fyaɗe.
Kaza?
Bana azahar, bana la'asar, bana magariba, bana isha, sallar asubar ma bana yi, duk dan haka na hau kujerar nan.
Ka san wa'annan 'yan siyasan za su iya yin komai akan duk mutumin da ya ce zai bata musu suna.
Billahi lazi kuna guduwa haina gutsuri kan wannan budurwan nan na kuɗin nan.
In dai kuna sona dan Allah ku miƙa kanku ya sake ni.
Kawai murata ya sa saman Azra'ilu ya zo, kaga ba sai ya sauko ƙasa ba, kawai ya can da su.
Idan al'umma suka ƙara zaɓata na sake dawowa wannan kujera, Abuja zan tafi da kai. Kuma na yi mana babban tanadi wannan karan. Gidan karuwai zan buɗe gagga gagga a ɗebo 'yan
Sha sha sha. Kamfanin M Soja Concept Nigeria Limited ne suka sake dawo muku da zazzafin shirin barkwanci da kuka daɗe kuna jira. Jikokin Mai Gari zango na huɗu.
Ai ina gaya ma zuwa za mu kawai mu tashi makarantar gaba ki ɗaya. A'a, ba za ta tashi makaranta ba.
Kar ku sake ku zama irin yaran nan jikokin mai gari. Kun ga dai yara ne banda fitina, babu abin da suke a garin nan.
Wannan karan salo ne na daban, fitowa ta musamman ce, barkwancin na daban ne. Jikokin Mai Gari zango na huɗu.
Barau, na fi ka hau, na fi ka hauka, na rantse da Allah sai na yi maganin ka akan ubana.
Na fi ki tsiya mutsiyaciya. Idan kina ji ke yar akuya ce ke, to ni dan timɓe ne ni.
In nake sa shi ya janye takarar nan, in ba haka ba duk abin da ya faru da shi shi ya jawo kansa.
Baka isa ba, ka ɗauko ciki kaman kurtun fatsa ka zo min wani Hafizu ya janye, to ba zai janye ba.
Gaba gaba in muka yi wasa, wallahi dabba sai ya fi talaka muhimmanci a ƙasar.
Mu dai abin da muka ga dama shi za mu yi, sai ku ja bakin ku tsuke.
Mun zo ne domin wayar da kan mutane akan mahimmancin yin katin zaɓe.
Ai ni wannan katin zaɓe da ni ya dace. Dan in gaya miki mijina ya daɗe a hannun masu garkuwa da mutane.
Kai in aka kashe mutum aka tabbatar an je gurin da za a yi jana'ida an ɗauko shi a makara ya ce falle ɗaya ce. To su ma wanda suka yi jana'idar gaba ɗaya a kashe su a kau da su. Na gode.
To hi wanda kuke so ɗin me yake da hi?
Ai ina da niyyar tsayawa takara a cikin wannan ƙauyen domin in taimaki al'ummata.
Sai daga kayi kama da manomi.
Shi manomi ba zai tsayawa takara ba?
Duk wanda i jagoranci faɗakar da mutanen garin nan ko iwaya musu da kai akan maganan zaɓe, wallahi tsakaninmu da shi ko tsakaninmu da ita Allah ya isa.
A hakan ne kake tunanin cewa za mu ƙara zaɓar ka ka koma?
Ubanka ya dake ina ka falle ka falle.
Duk wanda ya ce ma falle ɗaya za ka yi, idan ba sai na zara barandami na samu uwarsa na falle masa wani waje shege nake.
Siyasa ta yi kutse cikin ƙauyen, bai yi wa ƙauyensa aiki ba, bai kuma taimaka wa ƙauyen ba, amma yana neman su su ƙara ba shi dama a karo na biyu.
Kin gani?
Wallahi tallahi ba dan ke bace ba, kin ga da kukan nan, wallahi ke ma sai kin yi. Ki ma gode wa Allah da mai gari ne madatin yanzu ya share kafarsa wallahi.
So nake ku karɓa ku je ku ciro min maƙogaron shi.
Makogaro?
Ba za ku iya zuwa ku yanko min maƙogaron wanda ya dame ni ba, amma kullum ku zauna kuna gaya mun kuna so na, za ku iya ba da rayuwarku saboda ni.
Wannan sadaukarwa ce ga sabuwar budurwar mu Nadiya.
Mashirin shirin Zaradin A. Ascot, tsara labari Abba Storyteller.
Kai mai gari, wani lokaci duk wulakancin da ake shirya mun da cin mutunci, wallahi da kai ake mun.
Wallahi ka tambaye ta, ta gaya muku gaskiya, wallahi ba abin da ne mata.
Abin da ya faru anan shine mun kama ɗan takararmu zai yi wa yarinya fyaɗe.
Hafizin da ko ƙarya ba taɓa kama shi da yi a cikin wannan garin ba, za ka zo kana gaya mana yayi fyaɗe. Ƙarya kake da Allah, malam.
Ni dai tun da dai wannan abin da duk dai akan takarar nan ne ko? To wallahi zan gaya masa ya janye.
Labari da kuma bada umarni Mujahid M Soja.
To dama ba wani abu bane dai illa soyayyar kishe ta tsaya min a cikin zuciya.
Amma kuma ka san ai abokinka saurayina ne ko?
Kusan ita soyayya ba ta duba wannan fulani.
Aradun Allah bai isa ba.
Wannan shirin zai fara zo muku ne na shekarar 2026 da muke ciki.
a ranar 5 ga watan Jun
Za ku iya kallon sa kai tsaye a YouTube channel ɗinmu mai suna M Soja Concept talin ƙarfe 8 na dare a kowace Juma'a. Sannan a daren Juma'ar za ku iya kallon sa a tashar Algaita TV da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Daɗi na zaman tare, in kayi da mai son ka, zaƙi na zamar soyayya ke sanya tunanin wani dare. Sannu sannu haɗi da zuwa ba ta yi ni na ga haƙiƙa. Na tuna miki ko kuma in wuce in kyala wasiƙa. Kin san lamarin soyayya mai kulla alaƙa. Wai kin ga ashe labari zai zo mana mi wasan adire.
Farkon haɗuwar mu kake nufi da ka ganna a hanya. Wanne dare ka kula ni na ce ka da ka kuma na gwada maka kunya. Wanne dare ai ka ci wuya kai ka sani kafin muka shirya. Wanne dare yanzu dai a cikin uzuri muke shirya kada tayim yayi kure. Na kama da shauƙin kayi mini lakin soyayya mini shauƙin so kai mini makin mijina da ƙaunar ka na bunƙasa. Daɗi na zaman